Mun kwana akan aya ta 18, za mu tashi akan aya ta 19. Kamar yadda muka ambata tun farko, wannan sura tana karantar da mu, na farko tana ba mu labari yanda al'adu na zamantakewar al'umma yake a lokacin jahiliya, da abin da shari'ar musulunci ta zo ta tabbatar da shi, da kuma ɗabi'un da ba su daidai da hakkin ɗan adam ba, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya rushe su, aka sabunta sabon dokoki na tsarin zamantakewa wadda suka zama adalci ga mutane. Kamar yadda aka kawo mana lissafi na rabon gado, wanda a jahiliya, kai har jahiliyar mu ta yanzu, mata ba sa yin gado, ‘yan kallo ne su. Amma yadda musulunci ya zo ya ba su hakkinsu, kuma ya yi umarni a ba su hakkin nasu cikakke, sannan musulunci ya umarni a kula da al'amarinsu. Aya ta 19 da za mu tashi a yau, ita ma tana mana bayani akan wata al'ada mummuna daga cikin al'adu na jahiliya. Yanda a baya ka bar sabon takalmi, ka mutu ka bar takalmi sabo, ka bar tsoho, ka bar sabuwar riga, ka bar sabon wando, da tsofon wando da tsofuwar riga da za a raba wa magada, to matanka ma suna cikin kayan gado, su ma za a raba gado da su. To shine Allah yake mana magana akai. Ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allahu akbar. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithun nisaa karhan, baya halatta a gare ku ku gaji mataye karhan, ay mukrihihinna ala dhalik, kuna masu tilasta musu ransu baya so sai kun aure su. Shigo daga ya ɗau hularsa ko wani bayani akan matar da ya ɗora ya ce wannan ta zama cikin kayan gado na, shikenan ta zama. In shi ne ɗan matar gidan wanda ita ta haife mamansa, ya zo ya ce ya gaji wannan, a jahiliya ta dawo cikin kayansa. Haka tsarin yake kuma babu mai rusa shi. Sai Allah ya ce to kada a ci gaba da wannan tsari. Fa in sha'u tazawwajuha bila sadaqin, idan sun so sai su auri matar kawai. Daga mutum ya ce wannan ta zama matata, to ba maganan sadaki, to a jahiliya aure ya riga da ya ɗauru. Aw zawwajuha wa akadhu sadaqaha, ko kuma a aure ta sai a karɓe sadakin, ya'ani za su aurar da ita ga wani amma ba ta da hakkin da za a ba ta sadakinta, sai a cinye sadakin. Au addaluha hatta taftadiya bima warasathu, ko kuma a hana ta yin auren, a zaunar da ita, ba ta da sukunin yin aure, sai dai ta haƙura da dukkan gadon da aka bar mata ta dawo da shi, sai a ce to ta je ki. Ya bar mata raƙumi 1000, ba za ta ɗau ƙwaya ɗaya ba. To wannan yana daga cikin tsari na jahiliya. Au ta mutu, ko a batta a zaune, ba a ba ta damar aure ba, ba a ba ta damar komawa gidan iyayenta ba, tana zaune a ɗakin mijin da ya mutu na baya har zuwa lokacin da za ta mutu. To wannan da suka kange ta, gadon nata, dukiyarta ya zama nasu. Malace fanuhu an dhalik, sai Allah ya hani a kayin wannan ɗabi'ar. Ba za ka aure ta ba ta so ba, ba za ka gaje ta da sunan tana cikin kayan gado ba. Sai Allah ya ce wala ta'dhuluhunna, ay la tamna'u azwajakum bi imsakihinna wala raghbata lakum fihinna. Allah ya ce kada ku riƙe matayen naku, ku hana su yin aure, kai ranka baya son ci gaba da zama da ita. A jahiliya saki ba shi da ƙa'ida, ba shi da adadi, ba shi da iyaka. Amma ana yin idda a jahiliya. Wannan iddar da muka same ta a yanzu, da mace za ta jini 3 ko wata 3, sannan ta zama ta kuɓuta ga mijin baya ta je ta sabon aure, dama aslan akwai ta a jahiliya. Hikimar kuma shine duk abin da ka ga a yau, binciken ilimi na kimiyya, ilimi na likitanci ya gano su ne yanzu suka iso wurin, amma mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya zo mana da shi tun shekara 1400 da walan 50 da kwabbai. Me daga cikin hikima? Mu yanzu an tambaye mu me hikimar idda, sai a ce sabili da a ta tsarkaka, a gano tana da ciki ko bata da shi, kar ta je gidan wani da ciki. Mu lura akwai jinyoyi wadda ba mai kamuwa da wannan jinyar sai mazinata, su suke kamuwa da ita, ta su ce wannan ta musamman. Me dalili? Akwai dalili. Ma'aifar ya mace tana ɗauke da wata na'ura a matsayin yadda ka ga scanner da za ta yi scanning ɗin paper ko wani abu, to ma'aifar kowace ya mace tana da wannan na'urar da Allah ya sa a ma'aifarta. Daga ranar da aka kusance ta, ƙwayar maniyyi na kowane ɗan adam yana da securities, yana da thumbprint, wadda wannan na kowa a duniya in an auna shi shi kaɗai ne. Yadda ka gonan yatsan in kai dangwala ba mai irinsa, to thumbprint ɗin da yake jikin maniyin kowa nasa ne, duk duniya shi kaɗai ba mai irinsa. To ƙwayar maniyin da ta sauka a ma'aifar ya mace, wannan na'urar za ta ɗau hoton wannan ƙwayar halittar. Da haka wannan ƙwayar halittar, ita wannan ma'aifar iya ita ta sani. Da haka duk lokacin da wannan ƙwayar ta sauka a cikin wannan ma'aifar, lafiya ƙalau, babu rikici. Amma yau in za ta ga sabuwar ƙwayar halitta, gobe ta ga sabuwa, gata ta ga sabuwa, ma'aifar za ta rikice kuma za ta haifu da jinyoyi a cikinta. Amma duk lokacin da aka ce an saki mace, sai ta jini ƙwaya ɗaya, to 1/3 na wannan hoton na ƙwayar halittar zai shafe. In ta gama al'ada ta biyu, 1/3 zai shafe, saura nawa? 1/3. Yayin da ta yi al'ada ta uku, to wannan 1/3 ma ya shafe. Da haka duk ƙwayar halittar da za ta sauka a wannan ma'aifar a shirye take ta karɓe ta lafiya ƙalau. Wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji. Kaga bayan sanin tsarkin ma'aifar, akwai layi na kiwon lafiya. Amma duk duniya Da kaji an ce ma wane yana da ƙanjamau, a ina ya samo? Ko ya yi yawon zina, ko ya auri wanda ta yawon da ta ebo ta bashi, na fatan muna tafe, ko ya je ya ebo ko an ebo an bashi, ɗayan biyu. Wadda daga an ce ma wane ya haɗi leda, dama a ina ake haɗiyanta? Eh? A bola. Yawwa, eh, a bola. Eh, amma in dai ba bola ba ne ba za a samu leda ba. Allah ya kiyaye. To Allah madaukakin sarki sai yake mana magana a jahiliya, in ka ji ba ka son zama da mace kai niyyar walakanta ta, yanzu nan sai ka ce ka sauta. In ta tafi gida, ta yi al'ada ɗaya, ta yi biyu, tana shirin za ta gama ta uku, sai ka ce ka dawo da ita. Wannan ƙa'idar ta musulunci ta jahiliya ne aka tabbatar da ita, in ka ce ka dawo da matarka to ta dawo. To su ma haka yake, tana dawowa ba a jima ba sai mutum ya sallame ta ya ce ya sake ta. In zai shikan nan sau 100 a jahiliya shika ba shi da iyaka. Allah ya ce wala ta'dhuluhunna, ay la tamna'u azwajakum bi imsakihinna, kar ku hana matayenku aure ta hanyar riƙe su, wala ragbata lakum fihinna, alhali kuma ba ku da ra'ayin zama tare da su. Kana zaune da ita zaman larura, kullum ita ba ta jin daɗi, kana cizguna mata, kana ƙirƙiran hanyoyi na ɗaukan alhakinta, a maimakon ka ƙyale ta ta je ta samu gundala Allah zai ba ta wani sabon sawaba. Mala ce diraran, riƙon, kar ku riƙe su riƙo irin na cutarwa. Ai litazhabu bi ba'dhi ma ataytumuhunna, kun riƙe su ne dan ku tafi da wani sashin abin da kuka ba su. Ko kuma a nan yana ɗaukan ma'anar kai baka so, kana cutarwa, kuma ka ƙi ka bayyana cutarwar a fili da za a gani ta kafa shaida, amma ita har ga Allah ta sani, amma ba ta da shaida. Me manufarka? Ƙarshe a ce za a je kotu, ani ya mun kaza, ya mun kaza, waye shaida? Ba ki da shi, ba ni da shaida. Tunda ba ta da shaida, ɗayan biyu ne, ko ma ki zauna ko ki fanshi kanki. To shi damuwar tasa da ya ƙi ya sauta, so yake dole sai ta fanshi kanta. Kaga abin da ya bata zai yi mai, zai ƙwace. To shine malai ce min almahari, abin da kuka ba su na sadaki, wa gairihi da waninsa, ka asasil baiti wa adawatiha, kamar ka mata kayan ɗaki, kai kai furnitures, kai ka mata kayan kitchen, kai kai lefe, kai kai fridge, kai kai carpet, kai kai komai. Sai kuma aka zo gandun da ka ji baka so, to kai tunaninka ba za ka yi asara ba. Ita budurwa in ka aure ta, in ka zo shikanta, ko a ƙi ko a so, ba duk abin da ka kashe ba fa ka kai asara ba. Waye asara? Ita fa, ita ne fa ta ragu. Jama'a mu gane, wannan daushen budurwa ce, daushe. Shekarunta nawa? Eh? 30. Kaga 30 ɗin nan fa in aka samo bana bakwai, ana iya ɗauko ta a 15 ba. Kaga daushe ta ninka sau nawa? Sau biyu. Amma mai sunanta? Budurwa. Ko ‘yar 15 ce yanzu aka ɗaura mata aure da kai, yanzu ka ce ka fasa, mai sunanta? Bazawara. Wacce ta fi balu? Tsakani da Allah, wacce ta fi daraja? Budurwa. Kun gane maganar wa aka waye cutu? Ita wanda ka aura da kake tunanin asarar dukiya, to kai ka canja mata sunan da har abada wallahi ba za a dawo da sunan farko ba. Kuma ko da baka santa ‘ya mace ba, ta koma bazawara. Akwai wani malamin mu na hadisi, al-Yamani, Allah ji kan Allah, in yana nan Allah ya ƙara masa albarka, in ya mutu Allah ya ji kansa. Rabona da shi tun 2004, yau shekara 20.
Ya ɗauke mu mustalahul hadis a jami'a, sai ke ba mu wani labari irin na amana na mata. Ya ce wannan a anguwarsu ya faru, a garinsu a ƙasar Yaman. Mutum ne ya aure mata, ‘yar uwarsa ce, ‘yar baffansa. Sai Allah ya ƙaddari ba shi da lafiyar ɗa namiji, har suka shekarunsu suka gama ba ta san shi ɗa namiji ba, bai san ta ‘ya mace ba, har ya rasu. Har saboda tsufa sai da ta sunkuya. In yara 'yan mata suna wani firirita, sai ta ce, ni ma me za ku faɗa min, ni ma ba da kuka ganni budurwa ce. Sai ake tambayanta, ya aka wannan labarin bai fito ba sai yanzu? Ta ce mijina kuma ɗan uwana yana raye, in fito duniya na ce ba shi da lafiyar ɗa namiji na kunyata sha idan duniya. Ta ce wallahi ba da ni ba. Ta ce amma yanzu ma na faɗa ne albarkacin baya duniya, shi ɗin ba zai ji labarin ya ji kunya ba. Yaya? Wallahi tsakanina da matar mutum ɗaya ne, shine wannan malamin namu. Kaga amana ko? To haka ake so fa ya mace ta zama mai riƙe amanar mijinta. Haka ake so ɗa namiji ya zama mai riƙe amanar matarsa. To yanzu akwai mata shaiɗanu a cikinmu suna nan, duk gidan bikin da kaga mace ta shigo ko ta kama hanyar gidan biki, kaga hijabinta ta nan ɓangaren yayi him, to maganin kwalan aka ebo, za a tafi a je a baje koli a gidan suna da gidan biki, wannan na kaza, wannan na kaza, na manta mai gida, wannan na wane ne mai gida, haka dai iya sana'ar kenan. Wadda ba mu gaji wannan ba. Allah ya sauka. Ta Allah madaukakin sarki ya hana ka riƙe mace ba ka son zama da ita, ka ƙirƙiri hanyoyin da sai ka tamiyar maka da sadaki. Allah ya ce illa an yi atina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da wata alfasha wadda take bayyananniya. Wacce ce alfasha mabayyaniya? A nan a ƙarƙashin wannan hadisi Abdullahi ɗan Abbas ya ce, kanu idza mata ar-rajulu kana awliya'uhu ahaqqu bi imra'atihi. Idan mutum ya mutu, to ‘yan uwansa su suka fi kowa cancanta da matarsa. In sha'a ba'dhum tazawwajaha, in wani a cikinsu ya so sai ya aure ta. Wa in sha'a, in kuma ya so, zawwajaha, sai ya aurar da ita ga wani. Wa in sha'a lam yuzawwijha, in kuma ya so ba zai aurar da ita ba. Fahum ahaqqu biha min ahliha, kuma su ‘yan uwan mijin su suke da ƙarfin iko sama da iyayenta. Kagan an auro ta kawai ta zama mai, ta zama haja kawai, ta zama abin siya a kasuwa. Haka na ga wani rikici kwanan nan, wai an ce an bashi ita, da haka ta zama kayansa, matarsa ce. Ita kuma ta ce ba ta so, kuma ba a yi da ita ba. Shi wai tun da ɗan uwanta ya ce ya bayar, ya bashi, da haka shi fa kawai ta zama kayansa. Da haka duk wanda ya zo gunta neman aure zai ce me yasa ka zo gun matata? Eh, ka san jahilci da ka gani kullum, kai da kake rayuwar ilimi, kake bibiyan majalisai, kullum kana jin ilimi. In kana kallon duniya, kallonta kake yi yadda tunaninka mai kyau yake, haka kake kallon tunanin kowa. Wallahi ba haka ba ne, kowa duniyarsa daban, kowa duniyarsa daban. Yanzu barin ba misali, yanzu ranar Ladi in ka zo nan kwanar 'yan kaji, duniyarsu daban. Idan ka tafi tike wurin masu shanu, duniyarsu daban.
In ka je mahauta ran Ladi duniyarsu daban, in ka tafi asibiti duniyarsu daban. Kun gane ko me nake nufi? Eh? Harkar da ake tunanin kowa a waɗannan wuraren 100% daban da na ɗan uwansa. To haka tunanin me yake kowa abin da ya shalle shi daban, gwargwadon ilimi da fahimta daban. Shi yasa ko baka yi karatu ba sai Allah ya tashe ka a rumfa irin ta Ahlus sunna, majalisai irin na izala a ƙasar nan. Sai ka je wani wuri ana zance sai a ji ka wani babban shehi. A bayanan du me kake kawowa? Labarai ne na ilimi. Sai a ji hukunce-hukunce a bakinka suna fitowa, kai baka san kana yi ba, saboda mai ka al'adantu, ka ɗabi'antu da wannan al'amari. To wanda bai kusanci irin wayannan majalis ɗin ba za ga rayuwarsa sai a hankali. To sai Allah ya hana mu irin wannan ɗabi'ar, ya ce kar ku gaji matayenku alhali ba sa so. Sai Allah ya ce fa in karihtumuhunna, sai Allah ya ce illa an yatina bi fahishatin mubayyina, ko sai sun zo da alfasha mabayyaniya. La'alla matarka ne, amma sai kashin shi na alakarta da maza ta yi ƙarfin da akwai alamomin tambaya. Kaga ba za ka yadda ka ci gaba da zama da wannan har a kawo ma ɗan da ba naka ba cikin gidanka. A'a, in za ta anguwa ba layin tambaya, sai dai kun haɗa hanya ta ɗago ma hannu kana kan acaɓa, kan tana kan acaɓa. In ta dawo ta baka labarin ina ta je, kaga wannan alfasha ce mabayyaniya. To irin wannan ka nema iya rabuwa ko ka sake ta. Shi yasa jama'a duk wanda ya san mutuncin kansa ba a doguwar jayayya da shi. Ko nawa na kashe muke aka rabu, Allah ya ba da sa'a. Dama wancan waye bani, yanzu wa zai ban? Allah. Ai mai daraja, wanda yake da mutunci, yake da daraja, yake da dattaku, duk ƙarancin shekarunsa ba a san shi da magana biyu ba, ba kuma a san shi da karanta ba. Sai Allah ce fa in karihtumuhunna, in kuka kyamaci, amin, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku rayu da matanku tare da kyautatawa. Ai bil ijmali fil qawli. In ka zo za ka yi magana da matarka, tun a wurin magana sai ka faɗi magana mai daɗi, magana mai daɗi. Kaga akwai wanda tsakaninsa da matarsa, wani kawai in ka ji ana magana kamar fusataccen soja ne ya samu wani ɓarawo mai tsaurin idanu. Kama a samu fusataccen soja, ɓarawo ya zo yadin sojoji satar akuya a kama shi, yaya? Sai abin da hali ya yi. To ita ma a nan za ga akwai mijin da ba fuska tsakaninsa da matarsa, wani ma zaman annabi da kafiri ake. In ce fane ne, ita ma sai dai ta aiko yara. Saboda ka san matanmu tsakani da Allah wasu tarbiyyar sai a hankali, kuma ba su da masu ba su shawara ta gari. Duk duniya fa rufin asirin da ya mata ko ma'aifinta bai mata ba. Ai shi ma'aifin rufin asirin na me? Ai na dole ne. Shi kuma wannan fa da ya zauna ana mar walaƙancin kalma ɗaya ne tak, na sake ki, shi kenan fa an gama. Amma haka yake ta haƙuri, wai da kai fushi, wai har ana musu lakca, ai in yayi fushi baki san dalilin fushin ba, ke ma rabu da shi, zai sako zai kawo kansa da kansa. Kaga akwai neman albarka nan? Abin da ya kamata ka yi fushi sai a zo a yi ta rarrashinka. Kai kan ai dama asalinka namiji rikicacciyar halitta ce. Waye bakanikenka? Matarka. To ba ta san aikinta ba, ka ga ba zaman lafiya. In ka yi fushi baka sako ba, cefanen ma sai a aiko yara da takarda kuɗin cefane in marar wayo ne. Sai a aiko yaro da takarda za a je anguwa in marar wayo ne. Saboda kai ɗin wai duk tsoron su kake. To Allah ya ce a tura musu aniya wa ashiruhunna bil ma'ruf, a rayu da su da kyautatawa. Kyautatawan nan in za a yi magana sai a kyautata.
Wan nafaqa, da wurin ciyarwar ma, wurin ɗaukan nauyi, za ka yi cefane, za ka siyo nama a miya, za ka yi kaza, yanda ake zaune lafiya za ka yi, ba a zaunan ma, mala ce ka kyautata. Wal mabiti, da walan kwana. Kai musulmi dama kullum mai koyar da addini ne a aikace. Sai Allah ce fa in karihtumuhunna, in kuka kyamace su ko kuka kyamaci ɗabi'unsu, Allah ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, ku doge, ku danna zuciya. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathiran. Allah ya ce asa an takrahu shay'an, za ku iya kyamatar wani abu, da sannu kuma sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan al'amari. Akwai auren da za a saba, ai ta dambarwa, ai ta rikici a karan farko, amma in aka yi haƙuri aka danna zuciya zuwa wata gaba, sai ga hankali ya zo, an zauna lafiya. In ka ɗauko mata wancan labarin maranta baya so, saboda mu abin da muke mantawa, macen kake kalla kamar abokiyar aihuwarka, kana kallon ƙwaƙwalwarta kamar taka, alhali kuma ba haka ba ne. Ita jikin ne sweet kamfofu ya taso, amma shekarunta nawa? Kaɗan ne. Ƙwaƙwalwar an ce ma rabin taka, kaga ya za da rabi da guda ya zama ɗaya. A hakan kuma ga shi yarin na idea na munanan shawara daga makusanta da masu shigowa, kaga dole sai an yi haƙuri sannan gida ya zauna lafiya. Allah ya zaunar mana lafiya. Malai ce wala Allahu yaj'alu fihinna dhalik bi an yarzuqakum minhunna waladan salihan. Da aka ce ayi haƙuri da sannan Allah zai iya sanya alkhairi. Malai ce akwai yiwuwar Allah ya sanya alkhairin a cikin zaman da a farkonsa akwai saɓani, a ƙarshensa kuma sai ya zama alkhairi, kuma Allah ya azurta ku daga gare su ‘ya'ya, ‘ya'yan ma salihai mutanen ƙwarai. Da haka jama'a nan Allah yana jan hankalinmu wurin haƙuri da iyalai da kuma rashin gaggawa a wurin ɗaukan mataki yayin da saɓani ko rashin kirkinsu ya bayyana. Na'am, wa in aradtum istibdala zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Na'am, Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Allah ya ce in kun so canja wasu matayen, zaka canja, ka ji ta ishe ka, ka gano wata baka da gunsawa. Kun sa kun dan baya da gunsawa sai ya zo ya kama tsokala, ya duba wa zai rage. Ana irin wannan ɗabi'ar. Shi yasa matashi da yake sha'awar tara mata, shekarun girma ba su kama shi ba, duk arzikinsa, kar ya kuskure wuce mata uku, kar ya ƙura lamba. Kun san dalili? Da zarar mutum yana da ƙarancin shekaru ya yi mata huɗu, kuma mai baza ido yana kalle-kalle, yanzu zai fara tunanin waye mai laifi a hudun nan, ya sallame ta ya kawo wata. Amma idan guda uku ne, ko an bata man rai, zai na ji yana bankama cewa yana da mai in niyya yana da chance. Amma wannan wata nazariya ne da na ji a gun wani, ba a littafi na karanta ba. To in kana so ka canja wata gurbin wata daga cikin matan ta hanyar sakinta, wa qad ataytum ihdahunna qintaran, alhali ka ba ta wata dukiya, shine qintaran ay malan kathiran sadaqan, ka ba ta wani sadaki mai tsoka. Kai da ka tashi ba da sadakin, A maimakon ana naira 100,000 da kaza, da ka tashi sai ka ba ta sadakin naira miliyan 6, da kayan aure da lefe da kuɗin walima da kuɗin komai, kai ka ba da miliyan 6. Hakan ma da kwaralla ta miliyan 4, nawa kenan? Miliyan 10 da gidan fiya wata. Eh, da kamfaninta da za na kawo mata kuɗi. Wannan na kuna dariya, ana yin sa a ƙasar nan sosai. To ka ba ta dukiya mai yawa a matsayin sadaki, in ka zo za ka sake ta, ba ta da laifin zaune, ba ta da laifin tsaye. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an, a cikin a'a eh fala ta'khudhu minhu shay'an, a wannan sadakin da ka ba ta kar ka karɓi ko ficika, tunda ba ta da laifi. Allah ya ce ata'khudhunahu buhtanan, za ku karɓi dukiyar da kuka ba su a dalilin aure buhtanan ai zulman, saboda zalunci, wa ithman mubinan, da kuma laifi mai girma a bayyane. Ai kowa ya san zalunci kai ka ba da wannan dukiyar haka kawai ba dalili, ba ta yi laifi ba, ba ta saba ma ba, ba ta kawo alfasha ba, ba hujjar da za ka bayar ka ce ka sake ta kuma ta bar ma dukiyarka, babu wannan dalilin. Kuma a yanzu haka a zamantakewarmu wallahi ana wa'annan ɗabi'un. Mutum ya hana iban kaya ya ce sai an ba shi lefansa, ai bata shekara ba, ai akwai abin da ba a ɗinka ba. To kai da ka mai da ita bazawara, za ka ɗinke ta ta koma budurwa ne? Ai ba zai yiwu ba. Wani lokaci su ma matan da ake kai su ƙara a je neman sai sun ba da kaza, abinka da rashin sanin hakki da rashin sanin abin faɗa, wallahi da sai ciko ya biyo. Mala ya ce wannan hali Allah Maɗaukakin sarki sai zama